Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. An gurfanar da wani boka gaban kotu bisa zargin satar motar jaruma Fati Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wani boka ya gurfana a wata kotun shari'ar addinin Musulunci bisa zargin sacewa jaruma Fati Muhammad mota. Bokan ya haɗa baki da wani ɗan uwanta da suka bata wani rubutu ta sha ya gusar da hankalinta. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar bayan ta bada belin wanda ake zargi akan naira miliyan 2 da wasu sharaɗai. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu a birnin Kano ta tsare shi bisa zargin tafkawa fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood Fati Muhammad sata. Tun da farko dai wani ɗan uwan jarumar ne, Suleiman Kiyawa, ya zo gidan jarumar ya same ta. Ya ce ana yi mata samma, amma zai haɗa ta da wani malami don ya bata taimakon gaggawa. Jaridar Aminiya ta rahoto cewa sun haɗa kai da ɗan uwan Fati Muhammad da boka sun mata satar mota. Da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.